Kuma a rama mata kamar yadda waɗansu malamai suka ce. An tashi rama mata kuma shikenan za a yi adadin kwanakin azumin kenan. Ya halatta mutum biyu su yi, ya halatta mutum uku su yi. Yan azumi 10 ne aka ce ga tana da yan uwa 10, kowa ya ɗauki azumi rana ɗaya an ƙare, shikenan ya halatta.
Sai tambaya ta gaba game da itikafi, yar uwa tana cewa shin Allah ya ga malam, shin bayan idan mutum yana itikafi bayan karatun Qur'ani da sallah da waɗansu zikirori, to kuma menene wanda aka hana mutum kai wanda da zarar yayi wannan itikafi ya ɓaci?
Mai itikafi abin da ba a son yayi, ya fita daga masallaci ba tare da dalili ba. Dole kullum yana cikin masallaci. Fita ba tare da dalili ba wannan laifi ne, kuma kare kadar itikafi. Ko kuma yana cikin masallacin ya shagalta da wani abin da ba ibada ba. Ibada karatun alqur'ani, zikiri, hailala, salatin annabi da sauransu. Amma mutum ya shagalta da wani abu ba ibada ba, kamar mutum ya riƙa karanta jarida bayan yana itikafi, ko ya zo da wani littafi na mathematics kuma ya shiga itikafi da shi, ko wani littafi na nahawu, ko wani littafi na balaga, ko na adab, ko na chemistry, ko na biology, mutum ya shigo itikafi da shi. Wannan duk ya rusa itikafin mutum. Akwai wani ma yake tambaya, shin mai itikafi zai shiga da handset ɗin shi yadda idan an bugo mishi waya ya riƙa ansawa? Da ka shiga ko kin shiga da handset ɗin shi kin rufe itikafin. Ai gaba ɗaya kayan ki alaka ne fa da harkar duniya fa. Sai cikin abin da yake dole a matsayin ka na dan adam baka isa ka ce ka rabu da shi ba, shine abinci da abin sha da ban ɗaki. Wannan a matsayin ka na dan adam baka isa ka rabu da shi ba, shine kadai aka yadda kai. Amma duk wani abin da yake na duniya ne fa ka riga ka rabu da shi, in ba larura ba, larura ta abin nan, ko abin da yake mai komun can ko mai komun wannan, ko da Allah kan matsa nan zan zauna wuri kaza, shine kawai. Amma a zuwa zauna a yi ta hira a yi ta lagawo, wannan dai na rusa itikafin mutum. Haka ya kamata a kiyaye ta.
Na'am, alhamdulillah. Sai takarda ta gaba. Yarwa tana cewa shin Allah ya gata malam, ni ne dai na musulunta a koye, iyaye na ba musulmi ba ne. To har na kai kamar wata 3 ma sai suka gane. To sai aka ce min in an ga sake ganin na yi sallah ko azumi za su saba ma. To sai ina yi a koye a kan matsala. To ni ne hukuncin?
Yayi azumin ki a ɓoye yayi, sallar ki a ɓoye ita ma ta yi. Amma dai mafi kyau shine da ya zanto kina wajen wani wanda ba su ba. Idan kina da waɗansu ƴan uwa musulmi to ka ya kamata ki koma wajen su. In ko ba haka wato dai a samu waɗansu musulmi ko wanda ko da ba dangantaka tsakanin ku ta jini, mutanen kirki da zaki zauna tare da su, to ya fi alkhairi, addinin ki zai fi samun tsaro saboda sama da a ce a gaban su iyayen ki ɗin waɗanda su ba musulmi ba.
To sai takarda ta gaba ne ta tana cewa shin Allah ya gata malam, ni ne dai na aiki ɗaya na uku. To aka makalla wata larura ne ko take da shi ne ko kuma mijinta ne ke zarganta da shi. Ita ce tace idan na shayar da yaran wai sai su dinga rasuwa. To shi ne sai mai gidanta ya ce to nan gaban kin haihu kar ki shayar da yaran. To ni kuma yaran na ban shayar da su ba, kaman tana ganin kamar ko ta ci amanan yaran ko kuma wani abu zai faru da su. To kuma in ya gana shayar sai ya dinga fushi da ni, baya magana da ni, yana cewa ai ni nake kashe yara. Kuma kan ba wannan shawara ta take.
Wannan ba daidai ba ne ba. Shi daga ina ya sami ilimin cewa kar a shayar da yaran ko kuma a'a yaran nonon kiɗin shi ke kashe yaran? A ina ya samu wannan bayanin? Waye masa shi? Allah ne masa ko manzansa ko kuma wani likita? Wata ka'ida ce ta addini ko ta kiwon lafiya ta faɗa masa wannan har ya ce haka? Inda cewa aka yi kina da wata rashin lafiya kuma an je asibiti an gani cewa ruwan da yake fita daga jikin maman ki din akwai cuta a jiki, wannan bayanin likitoci ne kawai za su iya sa. Amma in ba haka babu wani dalili zai ce haka. Kuma sannan yanzu dan baki shayar da dan ba sai kuma dai yake mutuwa. Bayan ga ka'idar kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ya dandana mutuwa. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ki zaunar da shi a nan ku tattauna wannan matsala yadda za ku warware ta. Amma shi a ina ya samu haka, a ina ya samu wannan bayanin?
Sai tambaya ta gaba, ɗan uwa tana cewa shin Allah ya gata malam, ni ce dai in ina sallah yadda sifatul salatin nabi sallallahu alaihi wasallam take, ina yin wada ko qablu, kuma har ina zaman jilsatul istiraha, jilsatul istiraha. To aka magana sai mama na ta ce wannan sabuwar sallah, sabon addinin naki Ga sallah na iyaye da kakanni, kin je kin shiga wani addini da uwarki ba ta sani ba, ubanki bai sani ba. To akramakallah, ni in yin fahimtar da kai da ita ba zai yi ba akramakallah, ko za a abin, amma in na sa kaset a gidan ba a hana ni sawa. Ina so ka yi bayani.
To wannan sai ki ta sa ƙasar har ita ta ji.
Eh, kai bayani.
Ki ta sa ƙasar tana bi, don yawanci iyaye ba sa karɓar wa'azi daga wajen 'ya'yansu. Amma in wani ya daga wajen wanda ko da bai kai ɗansu matsayi ba shi kenan. Sai su yarda da shi. Wannan dai haƙuri zaki yi akan haka, amma dai ba za ki daina sallah da kike irin wanda manzo Allah ya ce ita ce sallah ba.
Yawwa.
Inda ya ce sallu kamar aytumuni usalli. Ita kuma ki ta binta a hankali, kuma sannan kina mata addu'a Ubangiji ya ganar da ita irin yadda ke kika gane. Wannan addu'a tana da tasiri sosai da sosai wajen shirye da mutum.
Kuma ina sanar da ke idan ba ki sani ba, Malam Jafar ya yi sufatu salatu a kasa ɗaya, ya takura shi a kasa ɗaya. In kika samu wannan kasa ɗin kina sawa insha Allah, tunda kike tana karatu insha Allah za ta abin ta tambaya a wajen yara. To akramakallah, wannan takarda ta roƙon addu'a ne. Sai kuwa tana cewa Allah ya ta malam, ina so a roƙa min babana, a roƙa wa ƴan uwana su roƙi wa addu'a wa babana. Kusan shekara da shekaru ya daɗe yana shan giya, ko da a cikin azumi ne zai azumin, amma kuma har yanzu bai rabu da ita ba. To akar makalla, ni ma ina yi mishi addu'a, amma in yi mishi faɗan ya ce eh to a taimaka min da addu'a ne, baya yin faɗa ya ce a taimaka min da addu'a. To akar makalla, ina so a taimaka mishi da addu'a, Allah ya sa ya barka.
Allah ganar da shi, Allah sa ya gane kuskurensa. Allah ya shirye da shi kuma ya shirye da mu gaba ɗaya.
Sai yan uwa masu neman du'a.
To dukkan bukatun mu na alheri gaba ɗaya Ubangiji ta.
Wato duk abin da kuke ganin an ba wanda suka kafirce ma Allah, kar ku ɗauka kai mummuni wato Ubangiji subhanahu wataala ya tsane ka ne, su kuma yana son su ne ya ba su. A Allah ya gaggauto musu da rabon su ne. Kai mummuni za ka ga ɗan kaɗan ɗin da aka baka an sanya albarka a ciki. Gashi ɗan kaɗan amma kana rayuwa rayuwa ta walwala da jin daɗi, baka damuwa sosai. Su kuma gashi da yawa ba sa cikin kwanciyar hankali. Yanzu turawa sai su rasa me za su samu kwanciyar hankali. Su ci, su sha, su hau sama, su hau ƙasa, su hau, su yi wannan wasa, su yi wasa cikin kankara, su yi wasan ƙwallon kafa, su yi basketball, su yi lawn tennis, su yi kowane shakiyanci. A yi duk abin da aka ga dama, amma an kasa samun kwanciyar hankali. Sai ga mutum ya kashe kansa, sai ga mutum ya harbe kansa. Saboda menene? Asalin ruhinsa ne bai samu abin da zai raya ruhin ba. Zuciyarsa ce ta zanto a rushe, ba ta da gini na imani, ba ta da gini na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah wanda su ne suke kwantar da hankali su sa bawa ya nasu. Abin da ake samu na duniya taimakawa kawai yake, amma ba shi ke sa bawa ya nasu ba. Isu da dama za ga baka da kokobo, amma ka fi wani mai kuɗin kwanciyar hankali. Isu da dama za ki ga baki da mijinki mai ƙaramin ƙarfi ne, dan albashi ne, da an yi kwana 20 an fara lissafi, sai dai da bashi za a samu a karasa. Amma kina cikin kwanciyar hankalin da matar wani mai arzikin kin fita kwanciyar hankali, kin fita jin daɗin rayuwa. Ba za ki san wannan ba sai hira ta haɗa ku. Ta jiki ta yi sallama gidanki, kin ce mai gidan yana nan. Ta zo unguwa yau, mai gidan yana nan. Kin je wata sai ki je gidanta unguwa so 40 mai gidan baya nan. Baya gari, to ina wani jin daɗi kuma? Kwana 40 baya nan, wata 2 baya nan, wata 3 baya nan, wata babu iyaka. Wata kuma ko yana da babu ruwan shi da ita. Yana ganin dai buƙatar ki shine abinci, to ga buhunan shinkafa nan, ga na gero, ga na gero, ga na masara, ga gare wannan manja da man girki, ki je ki ta girki. A tafa kuma je ki daura duk wanda kike so, ba shikenan ba. Amma ba ki da lokacin shi da za ku yi hirar minti 30 da shi ya ɗauke miki kewa. Amma ita waccan dan albashi ɗin nan wanda tsakiyar albashi an wata an kai da kyar, kullum suna tare da mijinta. Da daɗi an ci tare, ba daɗi an ci tare, kwada aka yi an ci tare. Sai kiga tana cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Ke kuma kin hango can sama, ashe biki sani ba hadirin kaka ne wanda baya ruwa. Holoko kenan, hadirin kaka. Sai ya gan shi shu ya taho kamar za a yi ruwa, mutane na ɗaya mai shanya sai ya zo ya wuce babu ruwa. Ma'ana da kin ga wani mai babban mukami, mai babban kaza, mai kaza, mai kaza, sai mutum ya ga kamar idan an je can ai wancan ta je can ta huta, ai ba ita ba dangi ma sun huta. Sai ta je can wurin ta shiga ta ga kanta cikin wani ɗan ƙaramin kurkuku, tana cikin bala'i. Ganin mijin ma ya zama tashin hankali, ganin sa a yi hira ya zama tashin hankali. Wani ba ruwansa bai da ya shigo gida kawai na gindin satellite ɗinsa, ba abin da ya masa zabi. Da kin yi masa magana ma baya jiki, ya juya wannan station, ya juya wannan station.
Lokacin da zai gama kallo kuma barci ya kama shi, ke baki da amfani a wurinsa. Kin yi kwalliyar, kin shafa hotar, kin shafa jambakin, a banza, ba ruwan sa. Bai ma san kin yi wallahi, kin canza tufafi bai sani ba, sabo kika sa, na da kika sa, waye wannan sabon ɗinkin ya aka bai kalle kewa ballan tana ce kai wallahi kin yi kyau, ba ruwan shi da wannan. Ita ko mace duk a duniya ba abin da take buƙata ta burge mijinta, kai amma wannan shigar ta burge ni wallahi kin yi kyau. To ba za ki taba jin wannan kalmar ba a wurinsa, tunda shi Fir'auna ne ba ruwan shi da ke. Allah rufa mana asiri. Waɗansu mazajen gaskiya suna sabo mai girman gaske. Suna sabo. Kwanciyar hankali shine wato in ana rayuwa ta addini, rayuwa ta imani, rayuwa ta tausayi, rayuwa ta jin kai, rayuwa ta soyayya tsakanin mutum da iyalinsa, tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakanin to wannan ita ce rayuwa. Amma duk wannan wani kyale-kyale da za ku kalla na duniya in dai ba a sa Allah da Annabi ba a ciki, wallahi babu hutu a cikinsa. Ga babban misali, Turawa sun fi kowa jin wahala. Mata da kuke gani na Turawa kun fi su jin daɗi 100%. Kullum sai ta fita ta nema, ba ta da mijin da zai kawo mata. In ma tana da miji yana da albashi, tana ɗaukan albashi, tsayawa ake a yarjejeniya, nawa za ki kawo, nawa zan kawo, yadda za a gudanar da gida. Shi ba yadda za a ɗauki wani nauyinta na rayuwarta, ballantana wani danginta ya taya ta zumunci, an haihu a dangi, ina ruwan bature da an haihu a dangi? Me shafe shi? An haihu a dangi, ina ruwansa da wannan? Rayuwa ce babu Allah a ciki, babu manzon Allah a ciki. A nan gurin ne in mijinki ya zanto mai addini, ya zanto yana sauraron wa'azi na abin nan, sai kiga shi ki raka ki kuna yin zumunci. An haihu a gidanku, shi fa ba gidansu ba ne ba, amma da ke kai ki, an yi mutuwa ya kai ki, an yi wani abu ya kai ki, ya baki wani abin da zaki yi wani biki. A je wani wuri baya son ki shiga kunya, so yake fitar da ke kunya. Kina zaune a gidansu san baki sana'a, so yake fitar da ke kunya. To miji mai imani kenan, miji da ya san Allah ya san manzon Allah. Amma wani kuma wannan ba ruwansa, tun da ya kawo miki gare wani man shanu da man gyaɗa da shikenan ayi ta yi, alale zaki ruwanki, me zaki ruwanki, shi ba ruwansa. Wani ba ruwan shi da abincin ki, kuku zai dafa masa nashi. Wani kuma ba ke za ke ki dafa abincin amma ba ki da darajar da zaki baki, sai dai wani ne zai baki. Dan Allah wanne yafi dace tsakaninku da Allah? Tsakanin kin yi wa mijinki girki, kin yi ado, kin tsaya kina jira shi, ya zo ya zauna, kin ɗauko abincin kin ajiye a gaban sa, me kake so gashi ka miƙo masa, me kake so? Wani lokacin ma ki ɗauki cokalin ki sashi mishi a baki. Me duniya ba haka ba ne ba? Wani lokacin kaza, da kuma wanda ba ran ke kin yi abincin kin tafi, wani kato ne zai zo da bashi. Wani ma ba ruwan shi da girkin ki, wani kato ne kukun su zai dafa masa abin da yake so. Dan Allah ina daɗin rayuwa a wannan. Na so samu kuɗin da muke kai ko sai ku kawo sadaka ke. Minhum ummatun muqtasida, cikin ahlul kitab.
A yau ba shakka malam ya yi wa ɗan uwa mata a gargaɗi yadda ya kamata, sai dai muna fata Allah ya sa a karɓa da kunnen zuci kuma a riƙe, a gidan kunnen zuci kuma a riƙe a yi amfani da shi. A gaskiya wannan abu yana yawan faruwa, yawancin mata suna ganin shiga dalaba a hangen dalaba shiga birni ba, shirin ba shi ba da wanda yake faɗa ɗin. Wallahi matan mu ɗan ƙananan alhaki yawanci wallahi sun fi samun kwanciyar hankali. Kuma malam ya sha faɗa duk lokacin da mu je karatu wajen in dai makarantar mata ce, to wallahi sai Malam Muhammadu Abbas ya ga yawa mata wannan kan. Wallahi ya ce kawai ku kama addinin kai kika samu ma mijin ki ya ce na yarda ki je makaranta, ya ce wallahi ya ɗauke miki komai da komai. Wannan ma kawai mai aika na yarda ki je makaranta, kuma nawa ake rijista, ga kuɗin rijista, ya ce wallahi ya ɗauke miki komai da komai. Yace wata ba ta isa ta tambaya ba ma, ba ta isa ta tambaya ina ta ga miki yanzu kamar wanda malam yake faɗa nan, ina ta ga an ce kin shigo mai nan ina taɓa sai ya tuba mai tuba, ina kika ga fuskar zaman za ki tambaya me ma ya san cewa wani karatu da ake yi wani abu shi bai ɗauko malami ya kawo miki ba, shi koya miki kan wannan kan a fitar da ita, bare kuma a bar ki tafi. To wannan ai kawai fi dunya khizi wa fil akhirati azabun. Allah shi. To a tambaya ta farko aka raba kalla wata mata ce, ina jin yar makaranta ce, tace wai shin Allah ya ta mana idan a yi wa mutum tambaya cewa wai menene sallah, idan aka yi wa mutum tambaya haka sai shi kuma ya ba da amsa cewa sallah ita ce wata addu'a da ake farawa da kabbara harama kuma a ƙare ta da Sallama. Wai mutum ya ba da amsa haka, amsan ta yi ko akwai gyara?
Wata addu'a sai dai a ce wata ibada ko a madadin a ce wata addu'a, sai dai a ce wata ibada ce da ake fara ta da kabbaran harama a ƙare ta da sallama. Wannan ta yi, sai dai ta zama takaitacciya ƙwarai. Da sai a ce wata ibada ce da ta ƙunshi tsayuwa da karatun Qur'ani da ruku'i da sujada, ana fara ta da kabbaran harama a ƙare ta da sallama. Kin ga kin faɗi duk bangarori na sallah a ciki. An fahimta ko? Wata ibada ce da ta ƙunshi tsayuwa da ruku'i da sujada da karatun Qur'ani da zama, akan buɗe ta da karatun, akan buɗe ta da kabbara a ƙare ta da sallama. To wannan yayi.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa wajen Allah za ta malam, ita ce ‘yar uwarta ta kwanta a asibiti, sai ‘yan uwa suka dinga kawo irin taimako, a wannan ta kawo abinci, wannan ta kawo shayi, wannan ta kawo wani abu daban. To a cikin masu kawo shayi sai an kawo wani filas mai alfarma. To kuma sai ‘yar uwar Allah ya mata rasuwa, kuma sai aka kwashe kayan ta kai gida. To kuma wata san wanda ya kawo wannan filas ɗin ba. Har yanzu kuma cikin masu zuwa gaisuwa ba wanda zai ce ai akwai filas na mai kama kaza mai kama kaza. To ita fa aka yi maka wannan abin ya dame ta, wannan filas ɗin yaya ya kamata ta yi?
Yadda ya kamata da tambaya za ta yi, tunda ta san lokacin da suke kwance a asibiti ko take jiya ɗin nan suwaye suke zuwa. Daga gida kaza da gida kaza, gidajen da duk ake tsammanin kila daga can ne, sai a tambaya a ji. Idan an nemi haka an rasa, sai a ba da sanarwa. Idan ba a samu da zo ta karɓa ba, shikenan sai ke amfani da shi. Mai yiwa ta bar miki ne.
To duk lokacin da wata take wallahi kaga a lokacin ko kaza kaza da wanda ta kwanta, wallahi na je ni na manta Falastina, ita
Sai ta bata kayan ta kenan. Da ta ji wannan sai ta bata.
In kuma ya lalace ya karama Allah.
Shikenan. Ai ba za a ƙyale shi a haka ba kuma ya zo ya salwanta.
Yawwa.
Tunda za a yi amfani da shi.
To sai tambaya ta gaba, mai tana cewa wajen Allah ya ta malam, a menene hukuncin mutane biyu? To amma ba wannan ya kamata in malam ya ba da wannan amsar, ya kamata har a gama Ramadan bai kamata mata su sake tambayar wannan, don ba da wannan sai yin wannan. Wai menene hukuncin mata biyu ko uku suna tare a gida guda har su yi kwana 3 ba su yi magana da juna ba, ko musamman a cikin watan Ramadan?
Bai halatta ba. Abinda za mu ƙara akan abin da muke faɗa bara, abin da muka faɗa bara, a sanadiyar haka Ubangiji zai iya sa su a wuta ya babbaka su. Tunda dai an ce musu bai halatta ba, sun ki daina ba. Haramun ne yin gaba. Kishi daban, gaba daban. Dole a cikin kishi a samu yi wa juna kallon hadarin kaji wani lokaci da wani abu makamancin haka. To amma abin da ba a so shine ya kasance an ɗauki gaba irin wannan mai tsanani ta yadda har ba a magana. Waɗansu ma gabar ba ta takaituwa a kansu, za ta shafi hatta 'ya'yansu. 'Ya'yan nan gidan ba sa zuwa nan, 'ya'yan nan ɗakin ba sa zuwa can ɗakin, in suka je kuma za a kore su, za a daka musu tsawa, ku tashi fita. To wannan kuskure ne a gaskiya, wannan jahiliyanci ne, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne.
Akar makalla, a cikin su uku ko su biyu ɗin ko su huɗu, idan wata tana zuwa makaranta kuma da ɗan takawa a zuciyarta, tana so fita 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 daga cikin wannan babbaka wanda Allah zai yi nan, me ya kamata ta yi?
Ita za ta janye gabar a ɓangaren ta, don mai gaba kan ai baya yi shi kaɗai, sai ya samu wanda zai taimaka masa su tare. Idan mutum ya ta gaba da kai ya ga cewa kai baka yi, sai ka ga ya zama mahaukaci kenan. Amma wannan juriya ce, in ba wanda take da juriya ba da za ta iya, ko cikin maza ana samun haka. Idan mutum yana son ya gaba da kai, shikenan ba ruwanka. Na sha ganin mutanen da in na gansu, kafin in gansu na san cewa suna gaba da ni, makiyana ne, amma da na gansu cikin jama'a, kafin in gaisa da wanda yake so na sai na gaisa da su. Kuma in yi wa mutum tsaya idan muka gaisa, assalamu alaikum, in ki sakin hannunsa, kai kwana biyu wallahi ina kake gani, kaza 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 kaza, in ki sakin hannunsa, ya shiga cikin kunci ya rasa inda zai sa kai, kuma duk jama'a suna kallon shi. Akwai wani malami da na sani, ni na san ya tsane ni, shi ma ya san ya ɗalibansa ma sun san haka. Kawai da nan sai aka yi masa rasuwa a Kano ne, sai kawai aka ganna a gidansa, ina sahun gaba, aka sallaci yar, aka kai ta makabarta, duk hannuna yayi busu busu sauransu. Kuma bayan na tafi gobe na sake zuwa ta'aziyya, washe gari na sake zuwa ta'aziyya, na zo Rannan sai ya zo a gaban ɗalibansa zai zage ni, sai ɗaliban suka ce aka maka Allah baka da gaskiya. Ya aka maka Allah baka da gaskiya. Bawan Allah nan lokacin da aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza gashi ya zo kuma yanzu zaka mu duk abin da kake faɗa yanzu kai kaɗai kake yi kenan. Mun fahimta kai kaɗai kake yin kayanka. To abin da zaka yi wa abokin adawar ka kenan ka ci nasara a kansa. Akwai yadda zaka dafa mutum cikin ruwan sanyi bai sani ba. Mutum baya daga kara, ba a hayaniya sai in ta kama. Duk inda mutum yayi gaba idan kike da shi kenan. Wani daga cikin salaf yake cewa ba yanda za a yi kasa gashi tsakanina da wani ya kasance ya tsinke. Yace in ya ja ni sai in saki, in na ga ya saki ni kuma in ja. Shine magana. To idan ka ɗauki wannan cikin rayuwa ko kika ɗauki wannan kin riga kin huta. Haka kuma muka taɓa yi da wani ɗan uwa shi ma duk inda ya je kaza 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 shikenan sai na ji labarin ana ɗaurin auren sa. Ana ɗaurin auren sa zai aure kenan ba? Kuma na ji labarin lalle yana son matar irin bala'in so ɗin nan. Sai to ya gama. Ka san duk in kana so ka shirya da dan miji idan yana bala'in son wata to ka shirka ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa to ba musu irin ka. Matansa kan za ku bata da su, amma sai ka hakura wannan tunda ba kullum kuke haɗuwa ba. Amma ka shiga kai ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa. Sai na wuce ne ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa. Goron ɗaura auren ma ne zan ɗauka a cikin mota ta da kai. Ai daga lokacin shikenan sai muka shirya. Shikenan ya zama tarihi kuma ya riga ya wuce kenan har abada. To amma shedan ne zai hana ka, ai tunda aka yi maka zani ma sai na rama. Mutum yana son al'akhdhu bis sa'ar kenan, ramuwa. Ya za a da kai magana ne mata ba, wallahi ma ba zan yi wata magana ba. Yau ta isa kuma sai kawai su zo su zuga ki ki hau. Ana maganganu yau ma in banda ke ma ta tare na ke ma mu ta isa ce mana haka, ana surutu ana hayaniya ana cin cingan ana burguda baki, za a yi tsiya kenan. Wannan ba daidai ba ne ba, wallahi shaytan ne yake zuga ku. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Irin wannan abun ba mai iya yin su sai waɗanda suke da haƙuri, ba mai iya yin su sai wanda yake da babban rabo a gobe kiyama. Shine za a yi wa abu yana da daman ya rama amma ya kiramawa. Mutumin da za a yi masa ba daidai ba yana da daman ya rama ya kirama fa manzon Allah ce kiran su za a yi ran tashin kiyama a farfajiyar kiyama, a ce da shi ya zaɓi karamcin da yake so a cikin aljanna a bashi. Sai la za a yi ina wane a gaban kowa a kiyama. Kana da damar in za ka rama kai ma za ka iya rama, in rashin kunya ce kai ma za ka iya yi. In mai ita rashin kunya ai ba ta da makaranta. Duk wanda ta yi miki yau idan ke ga dama yanzu sai ki rikici, kin yi rijista shikenan, amma kuma ba kin rabuwa lafiya. Ba wai sai an je an karanto a wuri ba, amma idan ka jure sai ga Allah ya baka lada, ya baka abin nan da sauransu. Wannan jurewar ita ce za ku yi. Ya mutum zai yi nasara akan shedan ɗinsa shine kawai magana. Na'am.
Alhamdulillah, Malam Jafar Allah ya saka miki da alheri. Ba ku ba ma mu ma mun samu darasi. Kun ji yadda ake kunce kullin shedan wanda ne. Wallahi. Ke ki tashi ki je ki ce ina kwana, idan uwar gida ne kanuwa aka ke ki tashi ki je ɗakin amarya din. Ki ce ina kwana kanuwa ta. Wallahi dole ta zubar da kai. Dole. Ina kwana lafiya lau. Kai kina na akwai ai ta lafiya da ki da na kanki haka. To wallahi dole ta zubar. Yau ayi gobe ayi. Idan uwarta ta zo ko dangi su suka zo kiɗa kiɗa ruwa ruwa ki ɗebi ruwa ki ɗebi yi wannan ki kawo ki kanki, wallahi dole su zubar da kai. Da ta zo mun ga mun je wallahi hannu biyu suke karɓar mu. Wallahi Allah ya mana Jafar mun gode, Allah ya saka da alheri.
Abu ne mai sauƙi kawai ba. Kawai dai wahalar ta shine ba a fara ba. Kafin ka fara, kafin ki fara yake da wahala, amma da kin fara baya da wahala. Kuma za ki ga in za ki fara yin na farko shine yake da wahala, na biyu da na uku duk ba su da wahala. Lokacin da kika zo na farko kika ce mata salamu alaikum, za ki ga ta zumbura baki. Za a yi magana amma wai. Ba ruwanki. To a lokacin nan sai shedan ya zungure ki ya zuga ki. Ba ruwanki. Sai ki ci gaba da yi. Tun kina yi tana za su lafiya na ji an ji to shikenan. Ma'ana dai ki masa ki tashi ki tafi. Wallahi duk zai zo ya wuce. Shedan ne zai zo ya wuce. Kuma ki rinka yi mata addu'a cikin dare. Manzon Allah kafirai ya kira fa suka jefi shi suka yi masa kaza, amma zai daga hannu ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah kai shiri mutane na ba su sani ba ne. To ke ma sai ke mata wannan addu'a. Cikin dare ki tashi ce ya Allah ka shiri wannan baiwar Allah.
Ke kin tabbatar kenan kina yin daidai, ita ce take son gaba da ke, sai ki ta mata addu'a, sai ki ga Allah ya karɓa addu'ar ki. In ta shirye ma kin huta, ita ma ta huta. To amma in kuka tsaya a haka sai ya zanto kun mutu a wahal, kun raya a wahalce. Me rayuwa ta wahala? Kar ku ɗauka saboda mijin kuke kishi, ko ya mutu kuma kun ci gaba da kishi kenan fa. Shi baya nan wanda kuke rigima a kansa ya mutu kuma amma ana kishi. Ba haka ake a wajen gidajen ba? To ba ya ba ku da wahala ba? Rayuwar ai ba za ta yi maka daɗi ba. Na'am.
Sai takarda ta gaba, ita ma Allah ya ta mana yana da kyau kuma ka yi wa ƴan uwa mu mata gargaɗi sosai mai ƙarfi a kai. Abin da ƴar uwa take cewa kuwa tace aka makalla zuwa wa'azin nan waɗansu suna barin matan waɗansu kuma ba sa so su bar matan su zo. To sai zanto a cikin ƴan uwa mata kuma waɗansu suna shiga hanci da kudundune ko kuma suna zaƙewa. Sai idan za su zo sai ce su sun yi ado ko kuma ba dole sai sun sa hijab ba. Mijin ya ce to kuma ni ban yadda ba, in dai za ki sa hijab ba ban yadda ba kar ki je. Ko kuma da ce ta shafa mai, ta shafa turare, ta yi ado, ta sha jambaki da sauransu. To waɗansu ba ana kai ruwa rana tsakaninsu da mazansu akan wannan akrama.
A gaskiya matuƙar zaki fita ko da wurin karatu zaki je, amma kika ki fita da ka'idojin fita a musulunci, ya halatta miji ya hana ki. Kuma lokacin in kika fito kina cikin fushin Allah har ki koma gida. Matukar kin fita ne ba da shiga ta musulunci ba, ya ce da ke ki sanya sutura ta mutunci wadda za ki kare mutuncin ki, ki kare mutuncin shi mijin, kika ki. Wurin karatu baya buƙatar sai an yi ado, baya buƙatar shafa turare, baya buƙatar shafa mai, baya buƙatar haka ake so ki zo buɗin buɗu da ke kamar an tono daga cikin kabari. In kin je gida ki a danki, ba buƙatar wani ado. To ke sai kika ce dole sai kin yi ado, sai kin sanya turare, sai kin shafa mai mai kanshi, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza. Duk fa matar da ta sa turare ta fita daga gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce. Wallahi da nassin hadisi haka manzon Allah ya fita. Hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina. Abin ba mai sauƙi ba ne ba. Ina ganin ya kamata zai rubuto muku ma waɗannan hadisan duk ku ji su, da wanda ya ruwaito su da littafin da za ku same su, don kar ku ɗauka kawai shaci faɗi na faɗa muku. Ba buƙatar shafa turare don zaki fita unguwa, wurin karatu ko makarantar islamiyya ko wani abu, ba buƙatar shafa turare. Turare a gidan da zaki shafa turare, ba shi halatta shafa turare. Kuma lallai in zaki fita ki ji tsoron Allah, ki yi shiga ta hijab ɗin nan da musulunci, wanda ba kayan ado zaki sa ba, karatu zaki ba ki ba kayan ado. Wannan shine abin da in kin yi zaki dace da yardan Allah. A sa ki sa tsammanin kina cikin wanda za a yanta daga wuta a wannan wata. Amma in kika saba wancan, ina zaki sa ran za a yanta ki daga wuta? Bayan ko kin saba mijinki, kin saba Allah, kin saba manzon Allah. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah game da al'amuran ku.
Sai takarda ta gaba mai ta tana tambaya ne game da shika aka makalla. A aka ce kaman miji ne ya saki mace, sai ya ce to ki zauna ki idda a ɗakin ki, kuma gidan haya ne, ɗakin ɗaya ne, wai sai kuma suna kwana tare a ɗakin. To aka makalla ya wannan idda?
Eh, Imam Al-Qurtubi ma ya faɗa, ya ce ko da ɗaki ɗaya ne ya halatta ta yi idda a ɗakin, sai dai a raba ɗakin. A sa wani zane a raba ɗakin gida biyu. Ita tana kan ɓangaren, shi yana kan ɓangaren, kuma in zai shiga ya rinka yin sallama. To amma idan ba a raba ɗakin ba, aka zo aka koma, kaga ya mayar da ita ke. Ba idda take bin su. Domin mutumin da duk ya saki matarsa sakin da za a iya yin kome, ya zo ya kwanta da ita shimfiɗa ɗaya, ma'anarsa ya mayar da ke. Yanzu abin da rage suka ce to je ka ce da mutane ka mayar da ni. Dan kan tuni ka mayar da ni. An kwanta shimfiɗa ɗaya kuma bai rage kenan. Na.
To sai tambaya ta gaba mai ta tana cewa wai shin Allah ya ta malam, mutum ne ya auri mace sai ya zanto matar a cikin wata biyu sai kuma ya sake ta da ciki na wata 2 a gidan shi. Sai ita ce ita ba za ta fita ba sai ta haife. Sai ya ce a'a ki tafi da cikin da ke ɗin duk na yafe. Ya ɓata mata rai. Ita kuma jin haka shi ke nan ita fita ita je ta sha magani ita zubar da cikin. To akramaka Allah, laifin zubar da cikin ɗin nan ya kai laifin kashe mutum ne ko bai kai ba, kuma ya kai akan wa yake?
Allah shi kyauta.
Abinda mijin yayi shi bai kyauta ba. Ga ka'ida idan mutum ya saki mace tana da ciki, abin da ya shafi inda za ta zauna da abincinta har ta haihu duk yana kansa. Kai bayan ta haihu ma har ta sake yin wani aure, ina nufin zuwa lokacin yayewa, har yaye yana kansa. In kuma ba ta bari ta yaye yaro ba, ta yi aure da wuri, to da zaran ta yi aure ciyar da ita ya shafi mijinta da ta aura. Kuma amma abin da ya shafi ciyar da yaron ko abin da yaron ke buƙata ya shafe shi. Kun gane da kyau? To don haka abin da ya yi na cewa ta tafiya yafe, wannan kankare ya yake. Da an kai shi kotu wurin alkali, alkali zai ce ƙarya take, ba a yafewa. Ai ita ce take da daman ta ce ta yafe ciyarwa da shayarwa da wurin zama, amma kai baka da iko ka ce wai ka yafe. Idan ko ya ce ya yafe yana nufin ba cikin sa ba ne, kaga a nan gurin ai ya jawo wani aiki kuma daban wanda shari'a ba za ta ƙyale shi ba. Dan haka abin da yake na gaskiya, lokacin da mutum ya saki matarsa tana da juna biyu, shine zai ciyar da ita ya shayar da ita har ta haihu, har ta yaye yaro. A yanzu ya ƙi yin wannan saboda jahilcinsa ga addini. Ke kuma matar abin da kika yi na biyu na zubar da cikin laifi ne. Zubar da ciki iri biyu ne. Idan yaro ya kai matakin ya kai wata 4, wato ya kai abu sarai kenan, to idan aka zubar da ciki ya zama kisan kai kenan, sai mutum ya yantar da bawa a matsayin diya kenan, zai bayar da diya da ta dan adam. Idan bai kai wata 4 ba, wanda shine ake busa rai, idan bai kai wannan ba, to abin da aka yi sabo ne, ba a faɗi wani abu da za a ce gashi sai mutum ya yantar da kaza ba, amma babban laifi ne wanda kafin mutum ya samu tsira sai ya yi tuba, tuba ta gari, sannan ya yi ta ƙoƙarin ruɓanya ayyuka na alkhairi don su kankare wancan zunubin. Kuma laifi yana wurin kike da kika yi kisan kai, ba wai akan miji yake ba. Dan ciki ko yana da uba ko baya da uba, idan kika zubar da shi kina da laifi. Ko uban ya ce je ki zubar da shi, ba za ki ce dan na zubar da shi ba ni da laifi ba, ke kike da laifi tunda ke kika zubar. Dan saboda haka ya kamata ku kiyaye wannan. Ma'aurata duk yawanci sukan damu wani lokaci idan aka rabu sai miji ya gare musguna wa mace tunda da an riga an rabu, ko ita mace ta ga ta musguna wa miji. Wani lokacin miji ya ga abin da zai musguna wa mace shine ya ƙwace da, in ya ga cewa ta kwallafa ranta akan ɗa sai ya ƙwace, kaga wannan zalunci. Ko kuma ita idan ta ga cewa matsalarsa yanzu tunda baya da wata matar shine a bar masa jariri, sai ta je ta ɗauko yaron kawai a cikin zanen gado ta ajiye masa zanen goyo ta yi tafiya ta ƙyale shi, ta musguna masa. To duk wannan Allah ya hana, ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi. Kar a musguna wa uwa saboda ɗanta, ha kar a musguna wa uba saboda ɗansa. Kowa ana son ya bi dokar Allah tsakanin miji da mata. Rabuwa kan ta riga ta rabu, amma dole akwai dokoki da suka shafi rabuwa wanda kada ɓacin rai ya sa a yin aiki da su kawai dan mutum ransa ya ɓaci. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Na
Kuma kalla in game da shayarwa ne ba ka ce a biya kuɗin shayarwa sai ya ke a cikin wani ya ke mata.
wannan duk dole sai ya biya. Shayarwa kan ai dole dama yana kansa. Ai shine muka ce zai ciyar da ita. Wato ku lura, bari muku abun gwari gwari ku gane shi. Wato lokacin da mutum ya saki mace tana da ciki, wajibi ne ciyar da ita hatta haihu, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, iddar ta ba ta karewa sai ta yi sai ta haihu.
Ai.
Kaga yanzu ciyar da ita dama wajibi ne ko da ba ta da ciki, sai dan sai ta fita daga idda, wallan tana ciki. Dalili na biyu, jaririn cikinta nasa ne, dole ne ciyar da jaririnsa. To a yanzu ko jaririn ba abinci ne ake bashi ba, abin da ta ci ne daga ciki ake kalata a bashi. Sai ya zanto ciyar da ita ya zama dole, dan cinta da shanta ne zai sa jaririn ya samu mai abinci. Haka bayan ta haihu, ita ciyar da ita ba wajibi ba ne dan ta riga ta haihu, amma ciyar da yaron ya zama wajibi. Yanzu kuma yaron bai fara shan kamu ko Cerelac ko dukkan wani abin da zai ci na sinadarin abinci ba, har yanzu nono yake buƙata. Nonon nan ya danganta ne da yadda uwa ta samu abinci mai gina jiki, shine za ta samu nonon da yake ɗauke da sinadarin da ya dace da yanayin jikin jariri. Kaga a nan ciyar da matar dan a samu wannan wadataccen nonon lafiyayye Wajibi ne, dan nonon shine abincin yaron. Kuma babu yadda za a iya nonon ya zo haka ba tare da an ci abinci ba. Ashe tsawon lokacin da za su ɗauka na shekara 1 ko 1.5 tana shayar da shi, duk cinta da shanta yana wuyan wa? Yana wuyan miji, don ciyar da ɗansa da yake, ba ita ce yake ciyarwa ba yanzu. To an riga an gama, an yaye yaro, yanzu yaro ya fara dogaro da abinci. To yanzu kaga ita babu komai a kanta ne ya ciyar da ita, sai dai ciyar da yaransa. Sai ya kimanta me abin da zai isi yaransa na abinci ko kuɗin abinci, sai riƙa aiko mata. Ita kuma sarrafa abincin, to kuma wannan ihsani ne ita ma da za ta yi wa ɗanta a matsayinta na uwa. Ba ta cewa kuma sai an biya ta kuɗin dafa girki, kamar wata 'yar wanke-wanke ko 'yar dafa-dafan abinci ko wankin da take masa sai an biya ta. A'a, zai kawo abinci, zai kawo sabulun wanki, zai kawo sabulun wanka, duk na yaransa. A cikin ya halatta da ya amfani da kayan yaranta, kuma ita za ta yi ihsani.
Idan baya da lafiya, idan baya da lafiya aka je asibiti kuma
Ya shafi uban. Idan yaro ba da lafiya aka je asibiti, ya shafi ubansa. Duk abin da aka rubuto uban ne zai biya. Eh, ba matar bace. In kaga ta yi ihsani ne dan karan kanta.
To akan kalla sai wata takarda ita ma kuna kusan muna zaton take ta ƙarshe.
Yayi.
Wata yarwa tana cewa ni kan dai akan makalla an ce mutum ya yi aiki komai saboda Allah, to amma a gaskiya ni in na yi abu na fi son mijina ya yaba min. In bai yaba min ba kuma ina raina ina tsafi har in dinga nuna ɓacin raina, har ma in dinga tuna mishi na bai abu kaza. In ado ne na yi, na fi son na zo na tsaye ya ce a abu kaza ɗin nan yayi kyau. In na wani abu ne na yi sai in dinga nuna mishi, wani lokacin kuma baya kulawa, to haka kuma zai sani kuma ɓata rai a kan makalla. To yaya wannan ɓacin ran da nake yi?
A gaskiya dukkan ɗan adam yana son idan ya yabo a gode masa. Shi yasa manzon Allah ya umarni da duk wanda ya maka ɗin ka gode. Manzon Allah ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Wato dukkan wanda ya aikata muku abu nagari, ku saka masa kuma ku mayar masa da nagari. Idan ba ku samu abin da za ku saka masa da shi ba, ku yi masa addu'ar da za ta kai matsayin kun saka mashi. A wani hadisin sai ya ce dukkan wanda ya ce jazakallahu khairan, wato Allah saka maka da alkhairi, ya ce faqad balagha fi sana'i, ya kai matuƙar godiya da ake buƙata. A wani hadisin ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas, duk wanda baya godiya mutane ba zai gode wa Allah ba. Da haka idan matarka ta yi maka abu, yana da kyau ka ce ka Allah ya saka da alkhairi, gaskiya kin yi kaza, abu kaza kan ya bani sha'awa, abu kaza kan na ji daɗin sa, ado ta yi, kai gaskiya kin burge ni yau kam, abinci ne, ka yau girkin nan naki kin ga sai santa nake yi ko, sai da ka ƙara mata himma gobe ta ci gaba da yi. Amma idan ya kasance matarka ba ta burge ka, ta yi ba ta yi ba do a banza, a gaskiya wannan hali ne wanda yake ba na gari ba. Akwai waɗansu mazan masu ke kasasshiyar zuciya ƙwarai da gaske, wanda duk abin da mace za ta yi ko sun ji daɗin abin ba za su nuna sun ji daɗin sa ba. Wato dai kawai shi dai ba shiga ba fita. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata in ta yi nagari ka saka mata da alkhairi, Allah saka miki alkhairi, kai Allah saka miki da gidan aljanna, kai Allah bar mu tare. Shikenan sai ga ka kara mata himma. Inda tana yin abu 60 cikin 100, yanzu gobe 70 za ta yi, wata rana 80 za ta yi, har wata rana 100 bisa 100. To haka rayuwa take. In ba ta yi daidai ba ka ce gaskiya kin ga abu kaza da abu kaza kan yi da kika yi lannan ya burge ni, amma kuma me naki na kaza, ai kaza kuma bai dace ba, ya zaki kaza ka burge kuma. To sai ka ja hankalinta. To wannan kuma shi ma mazaje da dama akwai buƙatar wato su san wannan yanayin abu na duk. Wato babu yadda za a yi a ƙa'ida ka samu mace yadda kake so 100% duk mummunancin ta. Wata rana za ta yi maka mummunanci da aiki na gari da kaza da kaza da kaza, ta mai da kai kamar kai ne sarkin garin. Wata rana kuma in ta hau bakar jaka ta yi matsiya, ba abin da zai faru. Wallahi tallahi ka rasa inda za ka sa kanka. Ga mutum ya sa riga a baibai ya fito daga gida. Ka rasa da girmansa da hankalinsa ɗan shekara 40 ko 50 ga ya sa riga baibai. Ya ke da titi bai duba hannu da dama da hagu ba, mota na nema ana taka masa birki. Wallahi na taɓa ganin wani mutum da aka kusan kaɗe shi ana taka masa birki, bai san mota ma ta taka birki ba. Kuma ba wani abu ne kawai daga gida an kuntuka masa abinci. To akwai irin waɗannan matan da yawa wanda sai dai kawai mutum ya riƙe su dan ya samu lada a wurin Allah kawai. Amma dai tashin hankali yana da yawa ƙwarai da gaske. A gefe ɗaya kuma akwai waɗansu mazan wanda su kuma haka suke, su suke da wannan fir'aunancin. Kowa abin da ake son ya gyara, kowa sifa shi ɗan adam tattare da shi, amma an fi tsammanin haƙuri da juriya a wurin ɗa namiji.
Rahmanir Rahim. A kafin mu so karanta tambayoyi, a ‘yan uwa mata, a kun ji ‘yar uwa ta yi muku nasiha Wallahi ta riga ni ne don jiya abin da kuka yi ban ji daɗin shi ba. Da ta ce don Allah don annabi, idan malam ya gama ya yi mana fatiha, ku bari sai ya tashi ya tafi kafin mu kuma mu tashi mu tafi. Bara mun sha faɗan irin waɗannan abubuwa. Ko akwai baƙi ne a cikinmu? Kuma akwai baƙi waɗanda suka muka yi tafsiri da su bara, a sai su dinga tunawa. Idan malam ya fatiha ya tashi, ba daga ya tashi mu ma har sai mu tashi ba. Ha, ina jin ba jiya kun manta ne, malam ya ce siffar mumini fa idan yana sallah, siffar shi baya so sallar ta ƙare. To ko da muna Allah Allah ne malam ya gama kawai ya tafi abin shi, haka muke yi, haka da niyya haka muka zo. Ha, to kuma yaya daga gamawa wunan da nan sai ya tashi. To don Allah mu gyara, Allah ya sa mu gyara. A tambaya ta farko a nan ta wata ‘yar uwa ne wanda suke ɗan a tashin hankali da mai gidanta. Ta ce, akar makalla, ni ne da zaran mun ɗan soma magana da mijina sai ya mare ni. Da zaran mun ɗan soma magana da shi, mun ɗan yi faɗa haka, magana ba ta kai magana ba, sai ya mare ni. To muka yi haka har kamar kusan sau uku, sai na gaji sai na tafi gida. To da na je gida sai ya bi ni, sai aka yi masa faɗa a gida, ya ce ba zai ƙara ba. To da muka dawo shikenan bata sake zani ba, sai ya ci gaba da wannan hali. To sai na ce mishi zan tafi gida, sai ya ce eh ki tafi, zan biyo ki da takardanki. To malam na tafi gida har sati guda, har fiye da haka bai zo ba. To da ya zo sai ya ce kuma ya zo biko. Ina ce a'a, ai ni zaman jiran takarda nake, kuma haka na gaya wa iyaye. Sai ya ce a'a, shi ba wannan magana ba, ya zo biko. To shin akara makalla, yaya wancan maganan da ya gaya mun, shin ta zama shika, ko kuma yanzu da ya ce ya zo biko din, in yadda da biko din, wancan maganan ya warware ta ba ta zama shika ba, haka zai yi?
Waccan magana dai dama da farko ba saki ba ce, tunda ya ce ki tafi zai bi ki da takardarki. Kamar yana so ya ce ki tafi zan zo in sake ki, amma ba wai yana nufin ya sake ki ba ne. Dan haka wannan ba saki ba ne. Idan ya zo yi biko kuma, wannan yanzu ya rage naki da kuma na su wakilanki, na su ga za su bashi biko ko ba za su bashi biko ba, ko kuma kawai za su ce ɗauki zanen ki ki tafi ki bi shi, ko kuma a'a za a tsaya a yi magana da shi ta hankali ta natsuwa ya gane kuskuren sa ya daina. Domin idan har abin da kika faɗa gaske ne, ba wai ƙarya kike masa ba, kuskure ne wannan. Daga mace ta yi maka laifi kamare ta, daga ta yi magana kamare ta, wannan ba daidai ba ne ba. Duk da cewa duka yana ɗaya daga cikin hanyoyin ladabtarwa da ake yi ga mace ko yaro, amma dai ai shine mataki na ƙarshe. Sannan duk wanda zaka doka in ba a fagen yaƙi ba, ba a yadda ka daki mutum a kewayen fuskar shi ba. Mari kuskure ne ta kowace fuska, ba yadda za a yi samu goyon baya ko na aya ko na hadisi. Kuma wannan wulakantarwa ne ma da cin mutunci. Matukar abin da kika faɗa ɗin gaske ne, haka ne, ba ƙarya kika masa ba. Don haka wancan magana dai da yi ba saki ba ne ba, ba ta zama saki ba. Yanzu ya rage kuma ke da iyayenki ku ga cewa haka kawai za a bashi biko ya koma, ko kuma a'a akwai maganar a yi magana da shi ta hankali don ya gane kuskuren sa, ya riƙe ya tsare mutuncin ki, ke ma kuma a ji in kina masa wani laifi ne ke ma ki ji tsoron Allah kuma ki daina, ya zanto an sulhunta shi kenan an koma.
Sai takarda ta gaba, mai ita tana cewa shin Allah ya gafarta malam, an ce wai ba da sadaki shine aure, ba a aure babu sadaki. To shin aka ramaka Allah, idan miji, idan mai nema na da aure ya kawo sadaki gidanmu, haka in ya zamo cewa muna iya kaɗaita da shi kenan, ko kuwa a'a sai an yi fatiha tukuna akar makalla?
Bayar da sadaki ba ɗaura aure ba ne, duk wanda ya faɗi wannan ya yi kuskure. Sadaki ba shi ke nuna ɗauran aure ba, kuma cewa in babu sadaki babu aure ita ma magana ce kuskure kashi na biyu. Ko shakka babu sadaki rukuni ne cikin rukunan aure, amma aka iya yin aure a ɗaura shi ba tare da an ba da sadaki ba har sai nan gaba ya zama bashi. Akwai wannan kuma ayar Alqur'ani ta nuna wannan. La junaha alaikum in tallaqtumun nisa Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhun 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf, har zuwa ƙarshen aya. Idan mutum ya zo ya ba da sadaki aka karɓa, wannan baya nufin an ɗaura aure. Domin ɗaura aure yana buƙatar abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, siga, kalmomi da shari'a ta tanada a yi amfani da su da suke nuna ɗaurin aure. Abu na biyu, niyyar zuci wajen wanda zai furta wannan kalma ɗin. Kuma waɗanda suke ɗaura aure mutum biyu ne. Mutum na farko, alwalin mace, ya ce na aurar da wadda nake wa wakilci wance ga wane bisa ga